Abu na biyu, dangane da magana ta biyu, ta ce Ka'aba mutane suna shiga, akwai hotel a kusa da Ka'aba, in ji ta. Ta ce idan mata da maza suna zuwa su shiga hotel ɗin Ka'aba, amma ba a musu kallon yan iska, ma'ana ba a musu kallon mazinata. Ta ce wai me yasa a kuma wajen gari, ma'ana me yasa ba in ba a Ka'aba ba, kamar a Najeriya, in an ga maza da mata kenan irinta da ita da wani sun tafi sun shiga hotel, wai me yasa ake musu kallon yan iska? Yanzu abin da take so, yadda ba a yi wa na Ka'aba kallon yan iska, yanzu ita ma in an ga ta riƙe hannun saurayinta za su shiga hotel su je su yi badala, zai je kwana da ita, yanzu ka a ce mata yan iska. Yanzu ƙoƙarin kare iskancinta da ita da yan iska yan uwanta take so ta yi. To wannan gurin, tunda an baki aya ko hadisi, ba wai su ne za su yi miki daidai ba, amma ga amsa. Abin da yasa idan mutane suka shiga Ka'aba ba a musu kallon yan iska, dalilin shine yana nan a gidanku, shine babban dalilin. Wani zai ce me to dalilin na gidansu? Shine ai dalilin da yasa idan babanki da babanki aka gansu sun shiga cikin gidanku ko a gidanku, ko da mutum bako ne ya ga babanki da babanki sun shiga cikin ɗaki, baya musu kallon yan iska. To wannan shine dalilin da yasa waɗancan da suka shiga Ka'aba, suka shiga hotel ɗin kusa da Ka'aba, ba za a yi musu kallon yan iska ba. Bara kun warware miki, babanki da babanki ai aure suka yi. Shi yasa duk inda suka shiga, ko gani aka yi babanki ya goyi babanki, ba za a mai kallon ɗan iska ba. Ko gani aka yi babanki na share wa babanki fuska da hankici, ko da a tsakiyar kasuwa ne, ba za a yi mata kallon yar iska ba, mijinta ne. To waɗancan na Ka'aba, ki je ki bincika, duk wacce kika gani ta shiga cikin hotel ta je aikin hajji, to tana zuwa ne da muharraminta, ma'ana tana zuwa ne tare da mijinta. Alabashi in aka zo aka yi mijin biza, aka yi ƙarya, kika yi ƙarya kika ɗau mijin da ba naki ba aka haɗa wannan, ko kuka ha'inci kanku, kuka ha'inci Allah da Annabi. Kuma inna Allah la yuhibbul kha'inina, Allah bai san maha'inci, kuma maha'inci dan wuta ne in ya mutu yana ha'inci. Saboda haka wannan ku kun ha'inci kanku ne, kun ha'inci Allah da Annabi, amma kanku kuka ha'inta. Amma duk wanda kika gani a Ka'aba, ba duk matar da kika gani a Ka'aba da namijin da kika ga da mata da maza suna shiga Ka'aba, a mahanga ta hukumar Saudiya, a mahanga ta musulmai, ana kallon su a matsayin su waɗannan matan matan aure ne, domin haka ne dokar wurin. Su waɗannan mazan da kike gani suna shiga da waɗansu matan, a dokar gurin ana musu kallon cewa su ma matan su ne. Su waɗannan mazan ana musu kallon matan su ne, matan ana musu kallon waɗannan mazan su ne. Shi yasa ba musu kallon yan iska. Kamar yadda na gaya miki, babanki da babanki in an ga sun shiga ɗaki a gidanku, ba za a musu kallon yan iska ba. Saboda me? Dalili na aure. To su ma waɗancan dalili ne na ana tsammanin cewa yawanci majority, kusan duk wanda kika gani, mace da namijin da kika gani a Ka'aba, mazan aure ne, waɗancan ma matan aure ne, matan su ne. Alabashi idan akwai ƙawayenki karuwai da suke zuwa, to tambaɗaɗɗu kenan, Allah ya tsine musu albarka. Wallahi ba zan ce Allah shirye su ba, Allah ya tsine, domin su rasa inda za su iskanci sai sun, domin na san kina iya damun da tambaya ki ce to ai ke kin san karuwan da suke zuwa yau, ai ƙawayenki ne. Ko sun gama yin abun kunya, su yi iskanci a Najeriya, su yi a America, ku je ku yi a Australia, ku je ku yi a London, ku je ku yi a Malaysia, ku zo da Najeriya ku yi. Sannan a cikin ƙawayen naki waɗansu su ɗebi kafa kuma su tafi Ka'aba su je su yi iskanci. Ai ku kun tabbata tsinannu tambaɗaɗɗu. Idan kin gano waɗanda suke shiga hotel ɗin Ka'aba nan, kin gano akwai karuwai, to ƴan uwanki ne, ƙawayenki ne, tsinannu tambaɗaɗɗu. Amma ana rai duk wanda aka gani a nan gurin, ana rai mata aure ce, ana rai wancan mijinta ne. Kamar yadda an ga babanki da babanki, ana rai cewa ko kuma ana da tabbas babanki shine mijin babanki. Wannan shine amsar da zan baki a taƙaice. In kuma kina da wata tambayar kiyo ni, zan baki amsa in Allah ya yarda.